To jama'a, assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi. Ni na ku Ibrahim Musa Lagata. Wannan shine magana ta bidiyo ne a cikin account ɗin Aljanin Ali Kanin Bello. Sannan abin da ke faruwa, da Allah duk wanda na bata rai, dan Allah dan Annabi yayi haƙuri. Dan adam ajizi ne, zan iya magana wacce ni karan kaina ban san ne kuskure ba, sai wani ya zai mun gyara. Kar ka zage ni, kar ka ci mutunci na, sakamakon Allah ya hana kai ma za a ma wata rana. In ne kuskure, dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. In kun kira wannan lambar ta wannan yaron, za ku ji abin da yake faruwa. In kun kira lambar sa zai gaya mun, zan kuma amsa, insha Allah zan gyara. Abin da nake so in gaya mutanen duniya gabaki ɗaya, abu na farko da yake faruwa dai, ni na kasance ina yin dambe, sannan kuma na kasance ina yi wa Ubangiji subhanahu wata'ala laifi. Kai ma ka kasance kana Ubangiji laifi a koda yaushe, amma a kullum laifinka in yana ƙara hawa akan shiga masifa. Sannan kuma in kana ragewa, ka san ko laifi kake yi, in dai kana ɓuya ka fi dainawa. In kuma kana fito da sarari, wallahi tallahi ba a dainawa. Wannan faɗa ta ce, ba faɗa ta bace ba. Haka na ji, haka malami na ya gaya mun. Duk wanda yake abu yana ɓuya shine muke sa ran da zai daina. In kuma kana fitowa kan mutane kana abu kai tsaye, kana nuna babu wanda ya isa ko kuma kaza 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 kaza, to wallahi tallahi ba za ka daina ba. Sai kana laifi kana ɓuyar Ubangiji, sai ka ga wanda kuma ya zo tattaka ka ya dalmaye kama a iskanci ko kuma a wani abu. ‘Yan dambe mu yi haƙuri, ‘yan dambe mu yi haƙuri, mu yi haƙuri ‘yan dambe. Za mu ji abubuwa kala-kala daga midiya fa, wallahi sai ka rufe kunnenka wannan. Wani abu ma dan sai ka rufe idonka. Domin ko wasu dama suna jiran kiris abin da zai faru su yaɗa a gari. Wani kuma dama aikin shi kenan kawai yaɗa bala'i. Ya ta faɗa yana cewa kaza kaza, baya nemo wanda yi wa abin shirya. To da haka dan girman Allah ku yi haƙuri. Manyan mu na arewa gabaki ɗaya da na kudu da na gurma da kuma ta shafe ku wannan abun. Ai duk wanda yake dambe wannan abun ya shafe shi. Na rantsi da girman Ubangiji, mutukar ka zauna, mutukar ka zauna akan babu abun da bahagon 'yan sanda yayi, ka ba da labari, ka ba da labari akan abin da ba gani ba, wallahi Allah sai ya kama ka. Kai ɗan dambe da kai da ɗan kallo fa duk ɗaya ne fa, Ubangiji ne ya halicce ku. Kar ka tsoron faɗar gaskiya. Mu muna gaya muku a harkar dambe mu mun sani, alhamdulillah, masha Allah. Duk harkar da ake ta rayuwa za ka samu da mutumin kirki da mutumin banza, ba fa sai a harkar dambe ba fa. Ba sai a harkar dambe ba. Duk abin da yake in dai mutane suna haɗuwa a waje, to fa kowa yana zuwa. To mu da 'yan kallo da ake kallon kamar muna tuɓewa mu ba da fatan mu a dake mu. Da ma ni ba waɗannan ba ne ba zan ce wai a dake ni, ga nan is good. Ba zan ce wai ni ɗan dambe ne ba. Ni ban kai ɗan dambe ba har yanzu. Kawai na shigo a ɓangaren cin dambe, na zo da abin da zamani ya ansa. Kuma Allah Ubangiji subhanahu wataala ya kalli zuciyata. Ya kalli zuciyata kuma ya amsa. To dan Allah dan Annabi, mu tsoron Allah. Kar ka ce ina wa'azi, ni ba malami ba ne ba. Ni ina magana akan abin da na sani ne. Yaɗa masifa, yaɗa bala'i. Akwai malamai da suke faɗa a ji, wanda faɗar su faɗa Allah ce. To su kansu malaman akwai cewa aka yi ka ji ka yadda da faɗan malam ba abin da yake aikatawa ba. Da mai laifi na ɓoye, da mai laifi na sarari, da wanda yake kai tsaye, da wanda zai tar hanya ya ti ƙwace ya yi mai ya kashe wannan ya kashe wannan, duk Allah yana kallon mu fa. To ta mu ce ta fito fili, ta mu ce ta fito fili. Ina sha aike, ina sha aike. Kar ka damu, kai cool down. Duk abin da za a faɗa ku yi haƙuri, dole sai kun ji abubuwa kala kala. Sakamakon akwai yan ɗaukar rahoto wanda abin da bai faru ma za su dinga yaɗa duniya, ai ga abin da yake faruwa. Na rantse girman Ubangiji sun faɗa Allah da Larabci in dai ba gani ba. Ba kyau cin mutunci. Idan mutum yana abu wanda ba daidai ba, kai addu'a Allah ya shirye shi. Wani ba a san ran shi yake yi ba, wani kuma juya shi aka yi, sa shi aka yake yi. Wani kuma Allah baya halittar mutum bai rubuta mai duka abubuwan da zai a cikin duniya ba. In kan ka zo duniya an rubuta maka duk abin da zai faru da kai, ka sani in dai ka yi makaranta.
Amma 'yan damben mu wai wasu wai suke posting suna cewa wai kaza kaza, ai abin da Bahago yayi kaza kaza. Ina sarari, sarari mai ƙara gudun doki, ka bani mamaki. Ban san za ka yi haka ba, ya haka haka sarari. Zubinka bai kama na wanda zai wannan kalmar ba, ka ce wai Bahagon 'yan sanda wai ya cuce ku, ya cuci rayuwarku, inda kuke cin abinci kaza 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 kaza, wai ya rufe muku inda kuke cin abinci, an ruguza muku gidan Ali Zuma. To da Ali Zuman da kai da Bahagon 'yan sanda duka tsintsiya ɗaya ce maɗaurinki ɗaya. Da shi wanda ya maka bidiyon nan kake yaɗawa, ranka da cinka da shanka da rayuwarka da nemanka a hannun Bahagon 'yan sanda yake, to Allah ne yake baka. Ina mai baka haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Wannan abun zai iya faruwa akan kowa fa, ba wai sai ɗan dambe fa, ba wai sai Bahagon 'yan sanda fa. Kada ku manta, inda ya tabbata Bahagon 'yan sanda ya kashe wannan bawan Allah ya mutu, to kan Bahagon 'yan sanda fa yi wannan abun, kun sani cewa an yi irin wannan abun dubunnai, kuma Allah baya barin haƙƙin wani akan wani. Kai ko da Bahagon 'yan sanda ba kama shi bai wannan abun, na rantse girman Ubangiji sai an kama shi a gaba, in dai halin shi ne wannan abu. Kuma duk wanda yake irin wannan abun na Bahagon 'yan sanda, in dai ya tabbata cewar Bahagon 'yan sanda ya wannan abu, mu za mu ce Allah ya shirye shi, kuma Allah ya sa ya zo hannu. Ba za mu goyon bayan Bahagon 'yan sanda ba, ba za mu goyi bayan shi ba mu. In dai ta tabbata abun ya faru, ni ba ma nan, ba ma gari aka yi wannan abu, kuma ko muna nan ba za mu har Allah ya ikonsa ba. Bawan Allah, mutum da yake da aure, to shi kaɗai ya san me yake ji a cikin wannan lamarin. In ma baya cikin hayyacinsa, in ma yana hayyacinsa hakan ta faru, ko kuma wani abu ya faru, to ita hukuma ba mahaukaciya ba ce ba. Hukuma ba mahaukaciya ba ce. In dai bincike ya tabbata Bahagon 'yan sanda ta tabbata wannan abun ya faru a kansa, za mu kawo mai ɗauki in sha Allahu. Allah Ubangiji da addu'o'i, Allah ya shirye shi, kuma duk wanda yake irin wannan abun Allah ya shirye shi, Allah ya gyara shi. Ina autan ɗan Bunza, ina ɗan Aliyu Zaki, ina Masta Sani Kurna, ina Roget, ina duk wani ba'are babba dai suna ina. To ko da su ko ba su za a yi wannan abu. Kuna tare da mutane a zaune, amma kowa iya irin lissafinsa. Baka san wani abin da yake lissafawa ba. Kuma wallahi tallahi da 'yan kallo da 'yan dambe duka ina muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ubangiji Allah ya kiyaye, Allah ya tsare. Dan Aliyu Zaki, mu yi haƙuri da jin abubuwa. Na san ku dama autan ɗan Munza su babba baran Shamsu ina mai can ba ne. Na san duka abubuwan nan zai tattaɓa ku. To amma babu yanda za mu yi ne ai. Najib, Sha'aiki, Bahaushe, Ɗan Bici, duk wanda ke su Ramadan, su waye, su Alatin, duk abin ya taɓa su, amma mu yi haƙuri mu bawa Allah. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya kiyaye gaba, don wannan ta riga ta faru. In ya tabbata gaske ne, Allah yana gani. Duk abin da za a yi muna jiran hukunci game da abin da ya faru. Ubangiji Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye, Allah ya ƙara kiyayewa. Kuma 'yan kallo, kar ku ce wai na fiye magana akan 'yan kallo da wannan kaza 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 kaza. Mu mun san a cikin 'yan damben mu akwai su da yawa inda majority lissafin su baya kaiwa wajen da ake so, wasu kuma lissafin su yana kaiwa wajen da ake so. Saboda majority man ka tsaya ka duba, dole a dinga mana kuɗin goro. Majority mu in ka tsaya kalli abin da muke yi, in mun ga dama muke abu ne kai ran damali da kayo karar ra'ayin mu muke abubuwa. To wanda ya ji wannan magana ta na ɓata ma rai, to ka yi haƙuri. In kuma na ban ɓata maka rai ba, muna tare. In ma na ɓata ma rai, muna tare. Ni dai ga ni na yi wannan maganar, ba yi na yi ta ba ne saboda ra'ayina ko kuma ra'ayin wani wannan. Sannan kuma sauran gidajen dambe da ake cewa an rubuta gidajen dambe, to Allah ya rubuta dama za a rubuta gidajen ku, ba sai an yi wannan abun ba. Mun gode da wannan abun da ya faru a cikin midiya ake geggiya yan nufin magana san rai daure, mun san za a gaya mana, muna godiya. Allah subhanahu wataala ya saka, mun gode. Da Allah ayi haƙuri da abin da ya faru. In na ɓata mai rai dai, to mu je ga tafiya ta ma sai an jima. Allah ya kiyaye hanya, Allah ya tsare.
Allah ya kiyaye, Allah ya ƙara.